Ku fara danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun ɗaura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Fassarar mafarki darasi na 14 tare da ni Admin 9 mai gidan tara. Daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Fassarar mafarkin sadaka, kasancewar tambayoyi suna nema su fara yi mana yawa, zan yi ƙoƙari in taƙaita amsar wannan tambaya. Muhammad bin Sirin cewa ya yi mafarkin sadaka fassararsa ya bambanta, kuma ya bambanta ne saboda yanayin jama'ar da suka yi mafarkin. Idan mutum mai ilimi ya yi mafarkin yana ba da sadaka, to alama ce da take nuna cewa yana bayar da ilimi ga jama'a, kuma jama'a suna amfana da iliminsa. Idan kuma mutum mai mulki ya yi mafarkin ya yi sadaka, to alama ce da take nuna cewa mulkinsa zai ƙaru. Idan kuma ɗan kasuwa ya yi mafarkin ya ba da sadaka, alama ce da take nuna cewa kasuwancinsa zai haɓaka. Sheikh Abdulgani Al-Nabilisi cewa ya yi mafarkin sadaka yana nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai tunkuɗe mutum wani bala'i, ko kuma zai tunkuɗe masa rashin lafiya, ko kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da wani abu na alkhairi. Nabilis ya ci gaba da cewa idan mutum ya yi mafarkin ya ba da sadaka, to idan wannan mutumi marwaicin hadisi ne, to alama ce da take nuna ingancin hadisinsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ba da sadaka, amma kuma sadakar da ya bayar, ya bayar da sadakar wani abu ne wanda bai dace ba. Alal misali, kamar mutum ya ba da gawa ta akuya ko tinkiya ko wata dabbar kamar haka, ko kuma ya ba da sadaka ta giya, ko kuma dai makamantan wannan, to alama ce da take nuna cewa akwai algus a dukiyarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki cewa ya ba da sadaka, amma dukiyar da ya bayar dukiya ce ta halak ko kuma abinci ne na halak, to alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai sanya albarka a cikin dukiyarsa. Idan kuma mutum mashuki ne, ma'ana manomi ne, ya yi mafarki ya ba da sadaka, to alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala zai sanya ma abin da ya noma albarka. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ba wani mutum wanda yake mazinaci ne sadaka, ma'ana ka yi mafarki ka ba mai yin zina sadaka, to alama ce da take nuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo lokacin da zai tuba. Idan kuma ka yi mafarki ka ba ɓarawo sadaka, to alama ce da take nuna cewa satar da yake yi ta zo ƙarshe. Sannan daga cikin ma'anonin mafarkin sadaka, yana nuna alamun cewa mutum yana yin istighfari, sannan kuma zunubansa suna ƙara gogewa, sannan kuma zunubansa suna gogewa, sannan yana ƙara samun kusanci ga mahalicci. Idan mutum ya yi mafarki mutane sun zo suna neman sadaka a wajensa, sannan ya ɗauki wannan sadakar ya ba su, to idan malami ne, to alama ce da take nuna cewa mutane suna samun ilimi ingantacce daga gare shi. Idan kuma ɗan kasuwa ne, to alama ce da take nuna cewa yana amfanar da mutane a kasuwancinsa. Idan kuma ya kasance mutum ne wanda yake yana koyar da wata sana'a ko kuma yana yin wata sana'a, to alama ce da take nuna cewa mutane da yawa za su amfana da sana'arsa ta hanyar koyon wannan ilimin da Allah ya bashi wajen sana'a. Idan kuma mutum ya yi mafarki ya ga wani talaka wanda yake cikin wani mawuyacin hali, sai ya ɗau sadaka ya ba wannan mutumi, to alama ce da take nuna cewa shi wanda ya yi sadakar yana cikin wani hali na baƙin ciki, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala zai yaye masa wannan baƙin ciki. Sannan bayan haka, daga cikin ma'anonin fassarar mafarki na sadaka da Nabilis ya kawo, ya ce idan mutum ya yi mafarki ya yi sadaka, to alama ce da take nuna cewa yana yawan yin tasbihi.
Sannan yana yin ayyuka na ɗa'a. Idan kuma mutum ya yi mafarki an ba shi sadaka, to alama ce da take nuna cewa wasu mabuƙata za su zo wajensa da buƙatarsu, sannan kuma zai ƙuntata, zai ji ba daɗi wajen biya musu buƙatarsu. Shi kuma Malam Khalil bin Shahin Az-Zahiri cewa ya yi, idan mutum ya yi mafarkin ya yi sadaka, to idan mutumin mai ilimi ne, to alama ce da take nuna cewa mutane suna amfana da iliminsa. Idan kuma ya kasance mutum ne mai yin mulki, to alama ce da take nuna cewa mulkinsa zai ƙaru, sannan arzikinsa zai ƙaru. Idan kuma mutum ya kasance ɗan kasuwa ne, to alama ce da take nuna cewa kasuwancinsa zai ƙara girma. Idan ya kasance mutum ne wanda yake yin wata sana'a, to alama ce da take nuna cewa mutane da yawa za su amfana da sana'ar nan tasa. Sannan kuma ya ce, mafarkin sadaka yana nuna cewa mutum yana gab da kuɓuta daga halin ƙuncin da yake ciki. Wannan shi ne abin da za mu samu damar kawo muku yau a taƙaice kenan. Ku kasance da tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Muna nan muna jira ku turo mana da tambayoyin mafarkin da kuka yi. Mu kuma za mu bincika mu kawo muku yadda malaman fassarar mafarki waɗanda aka yarda da su a duniya suka fassara mafarkinku. Mun gode, mu kasance a darasi na gaba.